Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 36.
Ni kaina na fara nadama zuwa gidan nan naki, Amina. Na dubi rigar jikinsa, duk yayi wata kala ya firgice. Na ɗan ji tausayinsa kaɗan domin da gaske baya jin daɗin jikinsa. Na ce ni ban san yadda za ka yi ba. Ga kayanka nan duk sun jiƙe har gajeren wandon da singlet. Ya yi shiru yana kallo na kafin ya furta zan iya sallah a haka ai. Akwai uzuri. Ki zuba min ruwa. Ban ce komai ba na tashi na shiga ban ɗakin da yake jikin ɗakin na zuba masa ruwa a buta. Na fito lokacin har ya sako daga kan katifa. Na ba shi hanya ya shige ban ɗaki. Da duba na shimfiɗa masa na jira shi har ya fito tukunna ni ma na shiga na ɗauro alaula. Ko da ya idar da sallar katifar ya koma ya kwanta. Bai ce min komai ba, wannan karan tarin shi ya fi matsa masa. Ni ma ban ce da shi komai ba, na kwashi kayansa na fita da su. Na samu Yusra tana motsi. Na ɗan bubuga ƙafarta ta tashi da sauri, na ce tashi ki yi alaula. Na fita tsakar gida da kayan a hannuna, na wanke su tas na shanya. Cikin ikon Allah rana ta fito mai haske. Sai na mai da kayan idan rana don su yi saurin bushewa. Yusra ta fito tana faɗin momi ina kwana? Mun yi baƙi ne? A taƙaice na bata amsa da cewa eh jiya kina bacci ba? Ba ta sake cewa komai ba ta nufi kicin tana cewa da me zan fara mama? Na ce ki ɗora ruwan shayi, ki sa kayan ƙamshi sosai, ki ɗan sa barkono a ciki ko uku ne. Ta amsa da sauri kafin ta buɗe kicin ɗin ta shiga. Na sake koma ɗakin na kwashe takalmansa na shige masa da su ciki. Na dube shi har yanzu bacci yake lakada. Wayata na ɗauka na fito falo na nemi Hamisu. Yana ɗaga na ce ka tafi asibitin ne baka shigo mun gaisa ba? Da sauri ce haba dai anti. Na ce bari na ɗan jira gari ya ƙara yin haske sai na shigo mu gaisa kafin na wuce. Ko kina buƙatar wani abu ne? Na ce sosai kuwa. Wai ɗan dukan da ruwa ya muku jiya yallaɓai fa yana kwance ka shirɓa. Zazzaɓi da mura har da tari sun kwantar da shi. Cike da damuwa ya ce subhanallahi. Ai anti shi yasa nake ta ce miki ki buɗe ƙofar nan. Kin san akwai yanayi na girma ga shekaru. Bayan haka kuma jikin bai saba ba. Ni kin ga lafiya lau na kwana kuma na tashi ƙarau da ni. Ba na jin wani sauyi. Haka ne, yanzu babu wani kemis da suka buɗe. Tunda yanzu gari ya waye kana da abin hawa, ka je can asibitin wurin masu sai da magunguna ka samo masa maganin mura da tari, amma mai kyau. Da sauri ya ce, anti ba ma sai na je har can ba, ina fita nan babban titi zan samu. Na ce to shikenan sai ka dawo. Shi ya riga na kashe wayar, kafin ma na ce me na ji ƙarar tashin babur ɗinsa. Hamisu kenan. Ɗakin na koma ina jin Yusra tana ta aikace-aikace. Sosai yarinya ta hori da aiki, gashi babu abin da bata iya ba na rayuwa. Ido a buɗe na same shi yana numfashi da baki. Gabana ya ba da wani irin sauti ras. Yadda ya tsaye da idanunsa a kan rufin ɗakin, sai na ga kamar wanda ba a jima da zare masa rai ba. A su kwana na nufe shi ƙafafuna na kyarma. Duban da ya min shi ya sassauta fargabata. Na zauna kusa da shi ina faɗin ka tashi ga na dafa maka. An sa kayan ƙamshi zai taimaka maka sosai muryarka ta buɗe. Yanzu Hamisu zai kawo maka magani sai ka sha. Amma ni ba na tsammanin wannan dukan ruwa ne ya haddasa maka wannan mura. Saboda ka yi tafiyar mota ne. A jirgi ni na zo malama, ya faɗa yana lumshe idonsa. Na ce na sani, amma ai kanin kaɗan bata sau biyu, wannan iskar da ka shaƙa ta isa ta sa maka larura. Ki a tunaninki a wace irin mota nake wannan tafiyar? Na yi shiru ina nazari. Gaskiya ne, a irin motocinsa babu wata kafa da iska za ta shiga har ma ta janyo masa toshewar hanci. Manyan motoci ne masu tsaro. Ya furta ko kin ki ko kin so ke ce sila. Ni ai ban zo da niyyar kwana ba, ruwan da ya ritsa da ni ne. Kuma na gaya miki sulhu na zo wurinki ba wani abu ba. Ai sulhu ya ƙare a tsakaninmu, na gaya maka ba zan koma ba gaskiya. Abin da yake zuciyata kenan. Na faɗa ina kau da kaina gefe. Ya nisa kafin ya ce na ji, amma kin san ke ma baki da hujjar da zaki ce sai a nan zaki zauna ko? Ba zai yiwu ba. Muddin na amince miki akan buƙatar ki, to dole ni ma ki bi ra'ayina ki zaɓi ɗaya daga cikin gidajen da nake da su a nan ki zauna. Menene da nan ɗin? Bai kai ga magana ba atishawa ta tare shi. Ya dinga yi, har sai da na je na samo masa tishu ya dinga face majinar da ta tsinke. Ya tara tishu ɗin a wuri ɗaya, na kwashe na je na zuba a shara, na da na same shi har yanzu yana ta atishawa dai. Lallai a yau na sake tabbatar da cewa mura tana daga cikin manyan laruran da ke galabaitar da jikin ɗan adam.
Daga jiya zuwa yau gaba ɗaya kamanninsa sun canza, fuskarsa ta ɗan kumbura. Ga dukkan alamu dai yana da matsalar sanyi a jikinsa. Shi yasa da aka motsa shi ya tashi gaba ɗaya. Fita na sake daga ɗakin, na sami Yusra tana soya indomi da ƙwai. Na ce ta miƙo mini flas ɗin shayin da yake gefenta, ta haɗo mana da kofuna biyu masu ɗan girma na gilas. Na sake komawa ɗakin, yana kishingiɗe, atishawar ta lafa. Ya bi ni da kallo a lokacin da na ƙarasa wurin da yake. Har na tsiyaya masa shayin da yake tururi da ƙamshin kayan shayi bai ɗauke idonsa daga kaina ba. Ni ma ban ce masa komai ba, na fara motsa masa shayin har sai da yi daidai yadda zai ji daɗin sha. Na miƙa mai, bai yi jayayya ba ya karɓa har da godiya. Gefe na zauna ina ɗan sauke ajiyar zuciya. Na je yana cewa har yanzu ban gaya Hajja kina garin nan ba. Haka zalika ma na gargaɗi Yusi akan kada ya sanar mata. Ina so ni da ke mu gama magana yanzu da daddare. Na ɗauke ki a mota domin ki duba gidan da zaki zauna. Ba tare da na kalle shi ba na ce wai me yasa baka so Hajja ta san abin da ya shafe mu ne? Kada fa ka manta mahaifiyarka ce. Baka da hurumin ɓoye mata abin da yake faruwa a rayuwarka. Wannan ai ba abin alheri ba ne, shi yasa nake lulluɓe mata. Na ce yanzu ka amince kana kuskure ko? Ya ɗaga min kai alamar eh. Girgiza kaina kawai ne, ban kuma yi mamakinsa ba, domin duk abin da yake mana a yanzu yana yi ne domin ya samu kaina. Shi yasa duk abin da na ce kai tsaye yake amsawa babu ja in ja. A ganina kuma hakan ba zai hana wata rana idan na haƙura ya sake hukunta ni ba. Na ji daɗin shayin nan sosai, na gode miki. Maganarsa ta dawo da ni hayyacina. Na dube shi, sai na ga yana kallo na shi ma. Kafin a hankali ya ce kin kasa samun nutsuwa, balantana ni ma na samu nutsuwa da za mu ci gaba da gudanar da rayuwarmu. Akwai abin da nake so na gaya miki wanda ya shafe mu ne gaba ɗaya, da duk wani makusancin mu ma. Amma ina fargaba ki juya min magana ta, ko ki ji kamar da gayya na gaya miki. A tsanake na ce ni babu irin wannan gillin a zuciyata. Me zai sa ka sanar da ni alheri kuma in ji baƙin ciki? Idan baka sa ni ta ɗaya a cikin masoyanka ba, na tabbatar zan zo a ta biyu. Don haka ina maka fatan alkhairi akan duk abin da ya samu rayuwarka. Na gode sosai. Allah ya miki albarka. Ɗakin ya yi shiru yana ta jiran naje ya gaya min abin alherin, amma ya yi shiru yana ta kurɓar shayin yana limshe ido. Da gaske ya masa daɗi. Na ce idan bai ishe ka ba akwai sai na tsiyaya maka. A'a, ya isa wannan ɗin. An jima kafin na tafi zan ƙara shan wani. Na karɓi kofin daga hannunsa na aje. Sai na ji ya ce kin cire kiɗin mota ta a cikin aljihun rigata ko? Ban ce komai ba na janyo handbag ɗita na ɗauko masa mukullin. Ina Hamisu? Ba shi ya buɗe motar ya ɗebo min wayoyina. Rufe bakinsa ke da wuya Hamisu ya shigo gidan. Na tashi da sauri na fita na same shi suna magana da Yusra, hannunsa riƙe da ledar magunguna. Na karɓa tare da miƙa masa kiɗin mota, na ce yallaɓai ya ce ka ɗebo masa wayoyinsa a mota. Ya karɓa ya fita da sauri. Allah ya sa jiya da ya min siyayya ya siyo ruwan roba Swan. Na ɗauki ɗaya na sake komawa ɗakin. Na ce ga magungunan, wayoyin kuma yanzu zai kawo. Ya karɓi ruwan da maganin, ina daga tsaye da ina kallonsa. Ya ɓalli maganin ya sha. Na ce ko in ɗan dafa maka wani abu mai ɗan nauyi kafin ka tashi. Na san maganin mura da kashe jiki, wataƙila ma bacci ya ɗauke ka yanzu. Ya ce da kuwa kin kyauta, amma tuwo na garin dawa, miyar kuka. Na ji shigowa Hamisu a karo na biyu, muryarsa a falo yana faɗa an taga wayoyin. Na fita da sauri na amso, shi kuma ya juya zai fita. Na ce akwai abin kari Yusra ta yi Hamisu. Ka zauna ka karya, za ta haɗa maka komai. Sannan da Allah idan ka shiga cikin gari, ka haɗo min kayan tuwon dawa. Ya ce insha Allahu anti. Ƙaramar waya a kashe take, babbar ce a kunne. Na miƙa masa ya karɓa cikin nutsuwa ya fara duba. Ganin haka sai na juya zan fita. Hankalinsa na kan wayar ya ce ina za ki je kuma ke da kike jinya? Sai na dawo na zauna ban ce komai ba. Ya ɗan duba abin da zai duba kafin ya dube ni a natse ba tare da nuna nishaɗi ba. Ban dai sani ba ko ɓoyewa ya furta kin san da cewa Hauwa tana da juna biyu? Gabana ya buga da ƙarfi sakamakon jin magana da ta yi tsalle ta fito daga bakinsa, ban kuma tsammace ta a nan kusa ba. Sai da na yi namijin ƙoƙarin daidaita kaina don gudun kada ya gane kiɗimewa ta. Na karɓi magana da ya dumfare ni da ita da annashuwa da ban shirya yin ta ba. Na ce kai masha Allah, ko shi ne dama abin da kake ta cewa za ka gaya min? Ya gyaɗa kansa da ƙwarin gwiwa ya furta ƙwarai kuwa. Na so na gaya miki tun kwanakin da suka shige, to ban san yadda za ki ji a ranki ba. Sai kuma wannan rikicin ya ɓalle a tsakaninmu. Zan fi so ki samu nutsuwa mu daidaita tsakaninmu, ke ma ki samu naki cikin. Zan ji daɗi na ga kuna yi min jeran haihuwa. Na danne abin da ya yunƙuro mini na tsantsar kishi da tausayin kaina, na furta na taya ku murna sosai.
Ubangiji Allah ya raba lafiya ya kuma raya abin da za a samu. Maganar na samu ciki na haihu ina ga abu ne mai wahala, domin ba abin wasa ba ne ɗaukar ciki da renansa, balle a zo kan ƙadami na haihuwa. Tunda har jininmu bai haɗu ba, ni ina ga kawai mu haƙura da haihuwar na yallaɓai. Ai kai baka da matsala, ni ce abin tausayi. Na ƙare magana ta ido na a tsakiyar nasa idan. Ina ce wannan maganar mun rufe babinta tun watannin da suka gabata. Dalilin da yasa fa kenan nake jin shakkun gaya miki, saboda na fi kowa sanin halin rigimaki. Na ce me kamar da ni ne, marasan zaman lafiya ko me? Ko duk wannan addu'a da fatan alkhairin da na muku baka gamsu ba, har sai ka jefa min magana. Idan ka ɓoye min cikin matarka ai ba za ka ɓoye min haihuwarta ba, tunda ba za ta taɓa dawoma da shi a jikinta ba. Ya min shiru bai tanka ni ba, haka ya ƙara dagula mini rai. Gaba ɗaya ma sai nake ganin yana so ne ya raina min wayo. Ya muna tsaka da rikici, ya wulaƙanta ni har da tukuicin saki ban yi masa komai ba, kuma ya zo ya ce min taya shi murna akan wani dalili. Haushinsa da nake ji sai ya dawo sabo. Na ji kamar na ce ya bar min gidana, amma babu halin haka. Ya kwanta tare da rufe idonsa yana ji na ina ta sakin maganganu amma bai tanka ni ba. Na goge hawayen da ya ɗan zubo min a kumatuna na tashi na fita. Hauwa tana da ciki. Wannan ya nuna cewa daga zarar ta fara haihuwa za ta karɓi gidan. Ni kuma saboda son zuciyarsa na ɗauki ciki, na yi wahalar renonsa da naƙuda na haihu. Daga baya kuma abin da na haifa ya mutu. Ita Hauwa ita ce mai rayayyun 'ya'ya kenan? Kishi ya rufe min ido, gaba ɗaya tunani na ya kulle. Har sai da muka yi waya da antiya gani ta sake mai da ni a hanya tukunna, sannan na ɗan samu sassauci. Tabbas Allah ne mai yi kuma shi ne mai kashewa da rayawa. Idan ya so duka yaran da Hauwa za ta haifa su zama rayayyu, idan ya so kuma ya ɗauki ransu, ba kuma tare da wata larura ba. Tabbas akwai wannan ciwon, kuma kisa yake yi bayan ya gama galabaitarwa. Amma hakan ba zai zama hujjar da za a ce ba za a haihu ba. Domin Allah yana iya canza komai, hakan ba abu ne mai wahala a wurinsa ba. Da wannan tauhidi nata muka yi sallama, jikina duka babu karsashi da sukuni. Na sake yin tubus lokacin da na tuna irin rantsuwar da ta dinga yi akan yadda ta tabbatar da cewar yana so na. Domin idan babu soyayya ba zai taɓa zama irin yadda nake so ba. Har ya kwana a ƙuntace a gida irin wannan da babu tsaro a cikinsa. Haka na wanzu cikin nazari da tunanin rayuwar da zan fuskanta a gaba. Dutsen guga na ce Yusra ta karɓo mana a shago, tunda ko babu wuta babban jan suke kunnawa. Da kaina na goge masa kayansa tsaf, na ajiye masa a gefensa. Bacci yake sosai wanda na tabbatar da cewa maganin da ya sha ne ke tasiri a jikinsa. Ni da yarinya dai muka yi aikin tuwon, har da man shanu ya siyo, na kuwa soya shi da albasa mai yawa. Na ce idan zai tafi asibiti sai ya zo ya tafi da na gogo domin zai mata daɗi a baki. Na haɗa masa komai cikin babban tire har zoɓo ne masa wanda ya ji citta do saboda ya samu sauƙin ƙirjinsa. Bai saura na koma ɗakin har yanzu dai bai motsa ba, ga lokacin sallah ya yi. A hankali na ɗan bibbigi gefen katifar, ba shi da nauyin bacci dama. Can ya buɗe ido yana kallo na, na ce lokacin sallah ya yi. Ya yunƙura ya tashi zaune yana faɗin ina buƙatar ruwan zafi, zan yi wanka tukunna. Na ce da dai ka haƙura da wankan nan, tunda baka jin daɗin jikinka. Sai ya girgiza kansa. A'a, ki sama min ruwan ɗumi kawai. Na tashi na fita ban sake cewa komai ba. A babbar tukunya na ɗora masa ruwan. Sai da ya tafasa tukunna na juye a bokiti na sirka da ɗumi sosai na kai masa ban ɗakin ɗakin. Ya tashi jikinsa da ƙwari sosai ya shiga ban ɗaki. Na bi shi da kallo jikina a ɗan sanyaye. Ni kuma shine ƙaddarata. Jinyarsa tsakanin jiya da daddare zuwa yau jikina ya nuna na yi muguwar gajiya saboda kai kawo. Maganarsa na ji daga cikin banɗakin wai na miƙa mai kayansa. Ya zuro hannunsa na bashi kayan, gaba ɗaya har singiletin da wandon ciki. Na je na ɗauko tiren da na shirya masa abinci na ajiye masa a gefen daddumar da na shimfiɗa masa. Banɗakin tsakar gida na yi wanka, na koma cikin ɗakin na same shi ya idar da sallah yana waya da Hajja, har yana cewa da ita ta bashi yusi. Ban ce komai ba, na fara haɗa masa abincin a ɗan madaidaicin plate na ajiye a gabansa, gefe da yajin daddawa da man shanu, na tsiyaya masa zoɓon a kofi. Ga mamaki na sai na ji ya fara dariya har da ƙyaƙyatawa. Yana jiyo muryar UC kaɗan kaɗan ko me yake ce masa oho. Na ji yana faɗin idan na kasa jiyo da hankalinta kai ma sai ka zo ka gwada taka sa'ar, don wannan maman taka ta fi ni rigima. Na ji maganarsa yana faɗin duka na za ta yi wallahi, ni tsoronta nake ji baba. Yana dai dariya ya ce idan ta dake ka sai na rama maka ai. Jin haka na san da ni suke. Lallai ma UC, ashe na zama abin zolaya a wurinsa. Ban yi tsammanin akwai ranar da za ta zo yaron nan ya manta da ni ba.
Suna gama waya ya dube ni yana faɗin, kin ji ni da Yusuf ko? Shi ya bani shawara na zo na baki haƙuri. Da na ce zo mu je tare sai ya ce wai a'a, dukansa kike yi. Murmushin takaici ne, na ce ai na ji abin da kuka shirya. Kai kuma ka rasa wanda zai baka shawara sai wannan mashiriricin. Ya ɗan janyo plate ɗin da na sa masa tuwon ya tallafe da hannunsa yana faɗin, to menene? Ai yaronki ne. Ya rayu da ke fiye da ni, zai fi kowa sanin halinki. Gyaɗa kaina ne a hankali na ce kun kyauta daga kai har shi. Ya yi bismillah yana cewa tuwon nan tun kafin na yi loma guda yawuna ya tsinke wallahi. Yadda ya tallafe plate ɗin a hannunsa shine abin da ya bani dariya. Na tashi ina faɗin ka dai ci a nutse kada ka ƙware. Bai ce min komai ba ya ci gaba da cin abincinsa. Na zauna a gefen katifa na janyo akwatin kayana na shiga duba kayan da zan sa. Na yi wanka tun ɗazu amma ban samu sukunin canza kaya ba. Ballantana na yi sallah. Na ji dai daɗin ganin yadda jikin nasa ya yi sauƙi, gashi nan har ya zage yana cin abinci. Cikin rashin sukuni na gama shiryawa domin a jikina na ji cewa kallo na yake. Yana juyawa kuma ka haɗa ido da shi da filet ɗin tuwon a hannunsa yana ce yana kallo na kamar wanda ya samu TV. Na ɗan zamɓara baki can ƙasa ƙasa na ce ni kan wani irin kallo ne wannan? Me kika ce? Na yi shiru ban ce komai ba. Sai ya ci gaba da cewa kin ce idan ni maye ne in ci kaina ko? Da sauri na dube shi da mamaki a tare da ni. Haka na faɗa? Na faɗi cikin sigar tuhumarsa. Sai kuwa ya ɗaga kansa. Eh mana haka kika ce, ai na ji. Yanzu kuwa zan zo in cinye ki. Ai kin bani magani na ya ras da ni, sannan kin bani tuwo da tantakwashi, me kike tsammanin zai faru? Maganarsa ta bani dariya. Na ce kana nufin ka warware kenan? Muryar ka har yanzu ba ta fita sosai. Yana su ɗaya tsansa ya ce za ki tabbatar da hakan idan kika ji ni a jikinki. Na ce ai ba ka fara ba, domin kuwa gidan nan ba shi da wani tsaro. Kai ka san kanka, ni ma na san wane ne kai. Ya yi shiru bai tanka mana ba ya ci gaba da siɗe hannunsa. Na ce wai miya ce ta yi daɗi ko tuwon? Duka sun yi daɗi wallahi. Kin biya ni sosai. Yanzu abin da ya rage kawai ki cika sheladanki, ki bani kanki. Na girgiza kaina kawai ina duban sa. Wani irin mutum ne shi da ba shi da ta ido. Sakaka yake sakin maganarsa babu kunya balle kawaici. Muka fara bugawa da shi akan wai sai ya kwanta da ni. A cewarsa tuwon da na bashi ne ya tayar masa da sha'awa. Ni kuwa na san ba haka ba ne, kawai neman fitina yake tunda ya samu kansa. Mura da zazzaɓin sun yi sauƙi. Na riga na san da wahala dama hakan bata faru ba. Sanin hali ya fi sanin kama. Ya rufe ɗaki gam, ni kuma ina jin tsoron yarinyar nan ta je shiru ga ɗaki a kulle ta gane wani abu muke yi. Ni kaina a cikin buƙatar nake, na san kuma yadda na tara sha'awa haɗuwar mu ba za ta yi kyau ba. Ganin yadda nake ta fargaba akan kada yarinyar ta fahimci wani abu, da farko yana magana a hankali sai ya fara ɗaga muryarsa, tunda ya lura bana son haka. Ya riƙa cakumo ni da kokawa. Takaici da ɓacin rai duk suka dame ni, na rasa yadda zan yi da shi. Doya ya matsa ni, gaba ɗaya rigar jikina ma ya cire min. Hawayen takaici suka ɗan zubo min a kumatu. Mai hali baya fasawa. Muna tsaka da hakan aka kira wayarsa. Hakan ya bani damar kwacewa a gaggauce na ɗauki rigata na saka. Hauwa ce ta kira, wai ba ta da lafiya. Bayan haka kuma gida ya mata girma. Ban ji amsa da zai bata ba na fita daga ɗakin da saurin gaske. Tsakar gidan na sami Yusra tana kwance kan tabarma tana kallo a wayata. Na sauke ajiyar zuciya cikin yaƙini da amincewar bata ji abin da ya faru ba, tunda da alama kallon ya ɗauke mata hankali. Na zauna gefenta muna kallon tare amma hankali na kaf yana kansa. Ina ɗan jin motsinsa da ma amsa kiran waya jefi-jefi. A taƙaice dai a ranar da yamma aka sallami Gwaggo daga asibiti. Hamisu ya zo ya sanar da ni cewa yanzu nan tana gida, kuma babbar yayarsu da ke aure a Kamaru ta zo, yanzu haka suna tare da Gwaggon. Na ji daɗin zuwan yayi Talata da yake haka muke kiranta. A can Kamaru ta yi aure da yaranta huɗu, shi yasa ba sosai ake ganin ta ba, sai dai inda gagarumin dalili. Don bayan rasuwar ya Aminu bata sake zuwa ba sai yanzu. Na tabbatar kuwa ba za ta koma ba sai jikin Gwaggon ya ƙara yin ƙwari da izinin Allah. Kafin Hamisu ya fita ya tambaye ni yallaɓai, na ce masa yana ciki yana hutawa. Ko da na koma ɗakin sai na same shi akan da duma ya idar da sallar la'asar. Muka haɗa ido na saurin shigewa ban ɗaki na ɗauro alaula, na fito fuskata a ɗaure. Bai sake bijiro min da wata fitina ba, ganin yadda nake ta ɓata rai. Ya ce na bashi ragowar shayin da na yi masa alƙawari. Na haɗa masa da zafin sarau na ajiye a gabansa. Sai bi na da ido yake ina sake cin kunu. Ni kaina na san abin da nake yi ɗin bai kai a ce ya ƙyale ni dan shi ba, sai dan ya ga rashin dacewar hakan a karan kansa. Shi yasa ya janye. Faɗi ma yake ya gaji da zaman gidan, so yake dare yayi yayi tafiyarsa. Ni dai ukun ban ce masa ba, domin ba na son wata magana da kuma yin tsayi a tsakaninmu.
A nan ɗin ya sallar isha, ya ce na ɗumama masa ragowar tuwonsa. Na yi masa yadda ya buƙata, ya zauna ya ci sosai, ya kira suka raja a waya suka yi magana. Duk ina zaune, minti 30 har ya iso ƙofar gidan. Nan na fahimci ya kira shi ne domin ya ja shi a mota. Da zai tafi bai sake tayar min da wata magana ba, sai kuma jikina ya mutu. Na ɗauka zai sake min magana zaɓar gidan da zan zauna kamar yadda ya buƙata. Cikakkiyar sallama ba mai ba, ya kama hanya zai fita. Na bi shi a baya da agogonsa da ya manta akan katifa. Ya karɓi abinsa kawai ya gaba. Hakan da ya sai ya tsaya min a rai. Ita gaskiya ɗaci gare ta. Ban ga abin jan haushi ba, tunda iyakacin bakin ƙoƙarina na yi masa.
To ai Amina shi ma bakin ƙoƙarinsa yana yi. Irin wannan bibiya haka? To, gaskiyar da ya kamata kowa ma ya gaya kansa. Kun san a zamantakewa kowace iri ce, in dai har za a riƙa gaya juna gaskiya, to za a zauna lafiya. Amma matuƙar aka sa son zuciya, kowa yana ganin yana kan daidai, to an buɗe ƙofar baraka, sai a yi ta samun matsaloli. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.